Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, fatan kun yi ni lafiya. Ina magoya bayan tim ɗin Barcelona, ina mai farin cikin sanar da ku cewa tuni Barcelona ta cimma yarjejeniya tsakaninta da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atletico Paranaense da ke ƙasar Brazil a kan cinikin wannan yaro Vitor Roque akan kuɗi kimanin 40 million euros. Sai dai Barcelona sun yi yarjejeniya ne akan za su biya kuɗin Vitor Roque a through installment, wato za su biya ne da kaɗan-kaɗan har sau uku kafin a gama biyan kuɗinsa. Abu ɗaya ne zai iya hana gama wannan deal ɗin ya kammalu, shine kuwa sai Barcelona sun sallami 'yan wasan su kusan mutum uku kafin nan su samu damar signing ɗin Vitor Roque. Duba da cewa waɗanda ake so su tashi daga tim ɗin Barcelona kowanne yana son zama a ƙungiyar ta Barcelona a yanzu, irin su Franck Kessie, su Ansu Fati, irin su Ferran Torres, akwai kuma waɗanda suke loan. Har yanzu dai babu wanda ya samu tim wanda ake tunanin cewa confirm deal ɗinsa zai yiwu har ya bar tim ɗin Barcelona. Shin kuna ganin Barcelona za su iya sallamar mutum uku kafin a ɗauko wannan yaron kuwa? Ko yaya? Ku faɗa mana ra'ayinku a comment section. Na gode.